Su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi sun rayu tsawon shekaru masu yawa a cikin ɗa'a ga Ubangiji da biyayya gare shi da kama hannun bayi su kai su zuwa ga Allah. To gashi sun koma ga Allah, sun tafi sun bar kyakkyawan ambato. Mun gabatar da ta'aziyyarmu ta wannan babban rashi da muka yi na wannan jagora, shugaba kuma uba, a Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ya koma zuwa rahamar Ubangijinsa. Muna miƙa saƙon ta'aziyarmu ga dukkanin ɗaukacin musulmi baki ɗayansu na wannan ƙasa da wanda ma ba na wannan ƙasa ba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya jaddada rahama a gare shi, ya gafarta masa, ya ƙara mai kusanci da shugaba. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya raye gidansa. Allah ta'ala duka abin da ya kafa na alkhairi, Allah ta'ala ya ci gaba da ɗorar da wannan al'amari. Allah kuma tabaraka wa ta'ala, yadda suka wanye lafiya, mu ma Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ƙarfafe mu da yin ayyukan alkhairi. Allah ya kiyaye mu da aikata munanan ayyuka. Laifukanmu kuma gaba ɗayansu Allah ka gafarta mana su. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine babban darasi da mutane ya kamata su ɗauka. Ya kun ga dai, mun ga dai yadda rayuwa take. Idan ka kai muntaha a cikin aikin kirki, to akwai ranar da za ka yi wafati ka koma ga Allah. Haka idan mutum ya kai muntaha a cikin mummunan aiki, to ya shirya, akwai ranar da ko yana so ko baya so sai ya dakata. To saboda haka kaga abin da ya fi kyau, mutum ya kama hanyar Allah. Yanzu ga su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi sun rayu tsawon shekaru masu yawa a cikin ɗa'a ga Ubangiji da biyayya gare shi da kama hannun bayi su kai su zuwa ga Allah. To gashi sun koma ga Allah, sun tafi sun bar kyakkyawan ambato. To wannan shine abin da duk mumini ya kamata ya sa a gabansa. Ya bi Allah, ya bi annabi, ya so shugaba. Duk wannan karamar da ka gani an samu, ba komai ba ne, tsananin ƙauna ce ga annabi, tsananin hidima ce da soyayya ta shugaba ita take lamunce kaga irin wannan karamci da Allah yake yi wa bayi. To Allah ya kai masa rahama. Allah ya kai rahama a gare su baki ɗaya. Allah ya jaddada musu rahama. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya ƙara masa kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam.